Sabon Firaminista a Faransa ya fara aiki. Shugabar hukumar gudanarwa ta Turai ta buƙaci a laftawa Isra'ila takunkumi. Masar ta gaza samun tikitin shiga gasar ƙwallon ƙafa ta cin kofin duniya ta shekara mai zuwa. Sabon shugaban gwamnatin Faransa Sebastien Lecornu ya kama aiki a ranar Laraba a matsayin Firaminista, inda ya yi alƙawarin bujuro da sabon salo daga abin da ya gabata. Mr. Lecornu ya maye gurbin Francois Bayrou, wanda ya yi murabus bayan ya sha kaye a ƙuri'ar yankan ƙauna a majalisar dokoki. A wajen bikin miƙa mulki da aka yi a birnin Paris, Lecornu ya alkawarin neman hanyoyi na ƙirƙira fiye da yadda aka saba wajen yin aiki tare da jam'iyyun adawa. Sabon firaministan ya ce burinsa shine kawo ƙarshen rikicin siyasa da ya addabi Faransa, yana mai nuna ƙwarin gwiwar samun nasara. Hakan na zuwa ne a yayin da dubban mutane a faɗin Faransa suka fito zanga-zangar da aka yi wa laƙabi da Block Everything, suna nuna rashin amincewa da gwamnatin shugaba Macron da shirin rage kashe kuɗaɗe da kuma gaba ɗaya tsarin siyasar ƙasar. Hukumomi tuni suka tura jami'an tsaro kimanin 80,000 a faɗin ƙasar domin hana zanga-zangar kazancewa. Shugabar hukumar ƙungiyar gudanarwa ta ƙungiyar tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta ce ta fara shirin neman a laftawa Isra'ila takunkumi da dakatar da wasu yarjejeniyoyin kasuwanci da ƙasar kan rikicin da ke wakana a zirin Gaza. A jawabin da ta gabatar a yayin wani taron majalisar tarayyar Turai a Strasbourg a Faransa, von der Leyen ta ce halin da ake ciki a Gaza, musamman wahalar da yara da iyalai ke fuskanta, ta girgiza duniya. Ta ce dole ne a dakatar da wannan tashin hankali. Wannan mataki na nuni da sauyin ra'ayi daga von der Leyen, wadda a baya ta kasance mai goyon bayan Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu. Sai dai akwai rarrabuwar kawuna a cikin ƙasashen ƙungiyar tarayyar Turai guda 27. Kawo yanzu babu tabbas ko za ta samu wurin jaye da zai amince da wannan shiri. Von der Leyen ta kuma sanar da cewa tana ƙoƙarin daga nan zuwa wata mai zuwa ta ƙaddamar da wani sabon shiri na tallafawa Falasɗinawa. Ministan harkokin wajen Isra'ila Gideon Sa'ar ya ce von der Leyen ta bayar da kai bori ya hau ga matsin lambar da ake ta yi don a lalata dangantakar Isra'ila da Turai. Yana mai cewa kalaman shugaban hukumar gudanarwar ta Turai za su ƙarfafa ƙungiyar Hamas. Labaran na zuwa muku kai tsaye daga nan DW Hausa. Za ku iya sauraron mu ta intanet a dw.com/hausa ko ta manhajar TuneIn da ma shafinmu na Facebook har da tashar mu ta YouTube. Koriya ta Kudu ta shiga wata sabuwar tattaunawa da gwamnatin Amurka bayan da gwamnatin Donald Trump ta tsare ɗaruruwan ma'aikatan Koriya ta Kudun da ke aiki a Amurka. Tuni gwamnatin Koriya ta ɗauki jirgin haya na musamman daga birnin Seoul domin dawo da ma'aikatan da aka cafke a wani samame kan bakin haure. An kai samaman ne a wata masana'antar sarrafa batir ta kamfanonin Hyundai da LG da ake ginawa a jihar Georgia, inda aka kama mutum 475, mafi yawansu 'yan ƙasar Koriya ta Kudu. Hukumar hana bakin haure ta Amurka ta ce wannan shine mafi girman samamen wuri ɗaya da aka yi tun bayan fara matakan kakkaɓe bakin haure a lokacin wato bayan zuwan shugaban Donald Trump kenan. Ministan harkokin wajen Koriya ta Kudu Cho Hyun-yun yanzu haka yana birnin Washington domin tattauna ta gaggawa kan wannan batu. Ƙasar Masar ta gaza samun tikitin shiga gasar ƙwallon ƙafa ta cin kofin duniya ta shekara mai zuwa, yayin da tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta ƙasar ta yi tanjaras ko kuma canjaras a tsakaninta da Burkina Faso a ranar Talata. Kawo yanzu ƙasashen Morocco da Tunisia su ne kaɗai daga Afirka suka riga suka samu gurbi a gasar mafi ɗaukaka a fagen ƙwallon ƙafa. A rukuni na C, Afirka ta Kudu ta yi fatan samun tikiti, amma za ta ci gaba da jiran sanin makomarta bayan wasan da ta yi da Najeriya da aka tashi ci 1-1 a tsakaninta da Najeriyar. Wannan sakamako kuma ya sanya ƙungiyar Super Eagles ta Najeriya cikin hatsarin rasa halartar gasar wato ta duniya a karo na biyu a jere, duk da tana da manyan 'yan wasa da ke bugawa a Turai irin su Victor Osimhen da kuma gwarzon ɗan ƙwallon ƙafa Afirka Ademola Lookman. To jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan. Muna gayyata ku je shafinmu na intanet dw.com/hausa domin samun ƙarin bayani. Ga Suleiman Babayo.
Zaradin Umar Dutsen Kura ya gabatar mana da labaran duniya daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
A cikin rahotannin za a je korafin 'yan kasuwa na ƙasar Ghana kan yadda baƙi musamman daga Najeriya da China ke mamaye harkokin kasuwanci a ƙasar, da martanin ƙungiyar tarayyar Turai kan halin da ake ciki na kutsar Rasha a Poland. Kana za a ji yadda wani bincike ya nuna yadda Isra'ila ke kashe maƙudan kuɗaɗe don ɓoye bayanan da suke faruwa a yankin zirin Gaza ta hanyar tallace-tallace. Amma da farko mu fara daga Najeriya. A Najeriya, cibiyar Beacon da ke nazari kan da tattara bayanai kan halin tsaron ƙasar ta bayyana cewa an samu ɗan ci gaba bisa matsalar rashin tsaro a watan Agus da ya gabata, musamman a fannin mutanen da ake kashewa da waɗanda ake yin garkuwa da su. Shin me ya sanya samun wannan sauyi, kuma me mutanen da ke yankunan da ke fama da rashin tsaro ke cewa? Daga Abuja, wakilinmu Uwais Abubakar Idris ya aiko mana da rahoto.
Bayan kwashe watanni da dama ana fuskantar koma baya a fannin tsaro a tarayyar Najeriya ne aka samu wannan ci gaban. Bisa nazarin da cibiyar ta Beacon da ke sa ido da tattara bayanan sirri da suka shafi tsaro ta wallafa. Rahoton da ya gano cewa a cikin watan Agustan da ya gabata an samu ci gaba, inda yawan mutanen da ake kashewa a dalilin rashin tsaron suka ragu da kashi 8.61, yayin da a fannin garkuwa da jama'a nan ma aka samu ragowa na kashi 9 cikin 100. Shin me ya haifar da wannan ci gaba ne da aka samu a wannan wata na Agusta, kuma me wannan adadi ke nunawa idan aka kwatanta da abubuwan da ke faruwa? Dr. Kabir Adamu shine shugaban cibiyar Beacon da suka gudanar da wannan nazari tare da wallafa ci gaban da aka samu. Ya ce tun watanni 3 da suka gabata suka fara ganin wannan ci gaba.
A watan Yuli guda 564 ne suka auku, sai kuma a watan Agusta din muka ga 545, ragin kashi 3.3 a cikin 100. Muhimmin abin ma dai wanda muke a fahimtar mu ya jawo wannan tasiri shine ingantaccen bayanai, tattara bayanai da tantance shi wanda suke wato intelligence kenan, da kuma ga alama sun samu na'urori wanda ke taimaka musu wurin kai hare-hare, sukan kashe manya-manyan 'yan bindiga da wayanda suke ikirarin ta'addanci.
Amma mutanen da ke yankunan da aka fi fama da rashin tsaro musamman a jihohin Zamfara, Katsina, Kaduna da ma Naija, shin me suka gani ne? Da farko ga shugaban karamar hukumar Batsari, Honorable Munir Ma'azu Ruma, ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin da aka fi fama da wannan matsala a jihar Katsina.
To alhamdulillah, duk wanda ya je Batsari zai ga canji ba ɗan kaɗan ba. Saboda yanzu daga ko'ina cikin Najeriya ana zuwa kasuwar Batsari a kai dabbobi, a sau dabbobi.
Sunana Hafizu Balarabe Gusau daga jihar Zamfara. Hakikanin gaskiya a ɗan tsakanin nan an ɗan samu kyautatuwar al'amuran tsaro kamar yadda muke gani.
A 'yan watannin nan dai an ga karuwa ta cima yarjejeniyar sulhu a tsakanin al'ummu da ke fama da matsalar 'yan bindigar daji, musamman a jihohin Kaduna, Katsina da wasu sassan jihohin Zamfara da Kebbi. To sai dai ga Dr. Sama'ila Balarabe, mai sharhi akan al'amuran yau da kullum a Najeriya, ya bayyana fahimtarsa akan sauƙin da aka samu musamman ma dai a jihar Katsina da yake zaune.
Za a iya cewa wannan yana da nasaba da ƙoƙarin da su al'ummomi ke yi musamman a yankin da ake kawo hare-hare, suke sasanci da 'yan bindiga. A watan da ya gabata an samu sasanci a wasu ƙananan hukumomi daga baya, kamar ƙaramar hukumar Ɗan Musa da ƙaramar hukumar Kankara, wanda suna daga cikin ƙananan hukumomi masu fama da rashin tsaro musamman a wannan yanki na jihar Katsina. Amma in ka ɗauki gaba ɗaya kamar ƙaramar hukumar Jibiya, wadda ta samu ta yi wannan sulhu da su 'yan ta'adda, ba a samu rahoton hare-hare ba kusan watanni 8 da suka gabata.
Samun sauƙi na rashin tsaro da aka kwa shekaru yana fuskantar Najeriya muhimmin ci gaba ne a yaƙi da wannan matsala, abinda ƙwararru ke bayyana buƙatar ci gaba da yi wa matsalar taron dangi. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
Har yanzu muna yankin na yammacin Afirka, cibiyar cinikayya da zuba jari ta ƙasar Ghana ta gargaɗi baƙi 'yan ƙasashen ƙetare da su daƙile harkokin kasuwanci na harkar saya da sayarwa, saboda yana haifar da rashin adalci ga 'yan kasuwa na cikin gida masu matsakaicin ƙarfi, inda a halin yanzu 'yan ƙungiyar 'yan kasuwan ke cewa kiris ya rage 'Yan ƙasashen China da Najeriya su fidda su a cikin kasuwancin. Wakiliyarmu Jamila Ibrahim Mai Zango na ɗauke da rahoto daga birnin Accra, fadar gwamnatin ƙasar ta Ghana.
Ƙungiyar 'yan kasuwa a Ghana, GUTA taƙaice, na zargin 'yan Najeriya da China da ƙwace fagagen sana'o'insu na hada-hadar kasuwancin ba da sari a maimakon gudanar da kasuwancin a matsayin dillalai wanda doka ta amince. Shin menene ainihin matsalar da ke sanya maimacin wannan korafi a lokaci zuwa lokaci? Shugaban GUTA Dr. Joseph Obeng ya ce. Idan an zo maganar kasuwanci, zaka sha mamakin sanin cewa a yanzu 'yan China sun mamaye ko'ina. Kazalika dandalin kasuwanci su kamar China Mall haka da China Town kaɗai na ɗaukan kusan kaso 40% a ɓangaren kasuwanci, wanda bai bar wa 'yan kasuwar mu raguwar komai don moriya ko nunawa ba. Wasu 'yan kasuwa 'yan Ghana da lamarin ke janyo wa tsaiko harkokin kasuwancin su na yau da kullum na kokawa ne kamar haka.
Game da buta da Najeriya da Chinese nan, gaskiya yanzu kasuwancin mu dai wallahi sun karɓi kasuwancin mu. Law sun mun nan ba mu enforce law nan because law nan na because foreigner nan naka dai ne ka zo ka sayar abu wholesale ka wuce, amma ka saura kana wholesale at the same time kana retail. Gaskiya suna damu mu, wallahi suna damu.
Muna zuwa Dubai muna si kaya mai kyau, suna kawo kaya shi ka rasa garin da suke zuwa suke kawo. Su da Chinese wanda suka gama baki. Abinda kake zuwa Dubai kawo plane, ka bidi visa, ka nemi ticket, ka te ka sai shi da tsada, su sun kawo nan su sayar ma shi araha ma, kuma kayan da suke kawowa duka ba kaya mai kyau ba. Su zo kuma su samu wurin zama, kuma suna fara da mu da muke Ghanaians.
Kazalika wasu 'yan kasuwan 'yan Najeriya na tsokaci ne da cewa.
Ba wani tashin hankali da komi tsakaninmu da mutanen Ghana, iya girmamawa da sanin darajar mutane ne tsakaninmu da su. Tashin hankaluluwa da ake maganan cewa yana faruwa a Ghana da kabilar Ibo ne, to su ma insha Allah muna addu'a Allah ya tsayar da abun haka.
Abubuwan da yake faruwa cikin 'yan kwanakin nan a kasancewar hatsaniya da ya dan faru tsakanin wasu 'yan Najeriya da kuma mutanen Ghana. Kuma mun same shi ne a labari. Abun da yake faruwan da kabila guda ɗaya ne.
Sai dai ko shin waye da laifi, kana ta ya za a iya magance matsalar? Ga abin da shugaban ƙungiyar 'yan kasuwan ta GUTA Dr. Joseph Obeng ya nunar. Yana da matuƙar muhimmanci mai zurfin tunani kan hanyar da za mu iya bi don kare wannan ɓangaren shi ɗaya tilo ga 'yan kasuwarmu na cikin gida. Kuma wannan wani ɓangare ne wanda ke buƙatar shugabanninmu da 'yan siyasa su karkato hankali a kai, domin idan ba haka ba, da sannu a hankali babu abin da zai rage mana. Masanin doka kana lauya mai zaman kansa Abdulmajid Musa ya yi ƙarin bayani akan matsayar doka akan matsalar wadda ta ƙici ta cinyewa.
Wanga magana da ba zai kare yau ba, ko yanzu haka da ake yin ga kwana 2 zai taso kuma, domin dokan da yana nan cewa wani bako ya shigo Ghana zai yi ciniki, ki akwai wani cinikayyar nan an bar ma mutanen Ghana. Sannan kai bako ka shigo kuma za ka yi wannan nan, wannan dole sai ka sa wani jari mai girma, sai ka kawo miliyon dollar. In ka zuba jarin ainihin mutanen kasa su da aka doki suna zama in gaban store ne, in bojo bojo ne su da su ta yi. Sannan ya kamata ka zama mutumin kasa, in ka zama mutumin kasa kai ma baka neman wannan kudajen ma ka yaki za ka yi kaso ma aikin ka ba da kana da wannan jarin nan ba. To wasu kuma na nan sai suka yi kamar shi ke na zama mutumin kasa amma ta aure. To wannan duka na cikin abin da ya bar mutane na zagayawa suna samu suna yin wannan ayyukan.
A yayin da shugaban cibiyar cinikayya da zuba hannayen jari a Ghana GIPC ke cewa cibiyar ta dukufa wajen kwaɗaita wa 'yan kasuwa 'yan ƙasar waje saka jari a ƙasar, wanda hakan ba zai hana ta kare wasu ɓangarori da aka ware musamman wa 'yan ƙasa ba. Ƙarshen rahoton kenan, Jamila Ibrahim Mai Zango, DW Hausa, Ghana.
Ana sauraron rahotannin a cikin shirin rana na sashen Hausa na DW. Sai mu ci gaba da sauran rahotannin da muka yi muku tanadi. Shugaban ƙungiyar tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta yi Allah wadai da kutsen da Rasha ta yi a Poland tare da ɗaukan tsauraran matakai kan Isra'ila game da toshe kunne kan yaƙin da take yi a yankin zirin Gaza na Falasɗinu. Babban jami'ar ta tarayyar Turai ta bayyana wannan matsaya a jawabin da ta yi a Majalisar Tarayyar Turai kan halin da ƙasashe mambobi ke ciki. Abdulrahim Hassan na da ci gaban labarin.
Da take jawabi mai matuƙar muhimmanci ga Majalisar Dokokin EU a birnin Strasbourg da ke gabashin Faransa a ɗazu, Von der Leyen ta bayyana buƙatar sake haɗe ƙasashen Turai, musamman ma da ƙasashen da ke yankin Balkans, da kuma ta nuna buƙatar hanzarta shigo da ƙasar Ukraine a cikin ƙungiyar Tarayyar Turai.
We need to work urgently on a new solution to finance Ukraine's war response and effort on the basis of the immobilized
Muna buƙatar haɗin kai a cikin gaggawa na samar da kuɗaɗe a matsayin martani ga yaƙin Ukraine da ƙoƙarin mallake kadarorin Rasha a ƙasashen EU. Ba za a taɓa dukiyar nan take ba, amma ya zama wajibi a bullo da sabbin dabaru da za a ranta wa Ukraine wasu kuɗaɗe, amma a baɗi ne, kuma dole ne a ɗauki haɗarin da zai biyo baya tare. A don haka za mu ba da shawarar wani sabon shiri da za a iya amfani da shi domin samar da ƙarfin soji a fagen daga.
program. We call it Qualitative Military Edge.
Game da rikicin yankin Gabas ta Tsakiya, von der Leyen ta bayyana cewa EU na nazarin ɗaukar matakan takunkumi a kan Isra'ila tare da dakatar da wasu yarjejeniyoyin ciniki, saboda tashin hankalin da yaƙin Gaza ke ciki ya wuce misali. Ta ce wannan mataki zai buƙaci goyon bayan ƙasashe mambobin EU, ciki har da Jamus da Italiya, domin tabbatar da cewa ƙungiyar Tarayyar Turai na taka rawar gani wajen kawo adalci da zaman lafiya a faɗin duniya.
What is happening in Gaza has shaken the conscience of the world. People killed while begging for food.
Abin da ke faruwa a Gaza ya girgiza duniya a halin da ake ciki. An kashe mutane da dama yayin da suke roƙon abinci. Iyaye mata na riƙe da jarirai da ba sa numfashi. A don haka ina son in bayar da saƙo a bayyane. Yunwa da za a iya kauce masa, wanda mutum ya haddasa da gangan, ba zai taɓa zama makamin yaƙi ba. Dole ne a dakatar da wannan.
For the sake of the children, for the sake of humanity, this must stop.
A ɓangaren tsaro, von der Leyen ta ƙaddamar da wani shiri mai suna Readiness 2030 wanda zai samar da kuɗaɗe har euro biliyan 800 domin ƙarfafa rundunar dakarun Tarayyar Turai baki ɗaya.
So we will propose a new program. We call it Qualitative Military Edge.
Dole ne mu zuba jari a harkokin tsaro da sa ido na sararin samaniya na lokaci zuwa lokaci domin kawar da duk wata barazanar bazata. Dole ne mu amsa kiran abokanmu na yankin Balkans, kuma za mu gina bangon jiragen yaƙi na marasa matuƙa, wato drones. Wannan shine tushe ga dukkanin wata manufa na haƙiƙa. Jawabin Ursula von der Leyen na wannan rana na nuna cewa Tarayyar Turai na buƙatar haɗin kai fiye da kowane lokaci da kuma ƙarfafa tsaro tare da ɗaukar matakai masu ƙarfi domin tabbatar da ci gaban ƙungiyar a wannan zamani mai cike da ƙalubale. Wannan jawabin da ya zo ne a wani lokaci mai matuƙar mahimmanci yayin da Turai ɗin ke fuskantar ƙalubale da dama, kama daga yaƙin da ake a gabashin nahiyar zuwa tashe-tashen hankula a yankin Gabas ta Tsakiya.
Rahoton Abdulrahim Hassan. Wani bincike na haɗakar kafofin yada labarai na Turai, ciki har da tashar DW, sun bakaɗo yadda Isra'ila ta yi amfani da kamfanin tallace-tallace na gwamnati wajen biyan maƙudan kuɗi na dalolin Amurka miliyoyi kan farfaganda a ƙasashen duniya domin sauya tunanin al'umma, musamman a nahiyar Turai da Amurka, cewa ba a yunwa a yankin Zirin Gaza na Falasɗinu. Abdullahi Tanko Bala ya duba mana batun, ga rahoton da ya haɗa mana.
Akalla shekara guda kenan wani shafin YouTube a Isra'ila yana gudanar da farfaganda da ke dakushe ayyukan hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma ƙalubalantar sakamakon binciken hukumomin ƙasa da ƙasa a yankurin kafar yaɗa labaran Isra'ila na kambama kimar Isra'ilar a ƙasashen waje. A watan Afrilu, gamayyar kafofin yaɗa labaran Turai Eurovision News Spotlight ya kaddamar da binciken kwakwaf domin taimakawa al'umma samun sahihan bayanai da kuma yaƙi da labaran ƙarya.
It is a famine. The Gaza.
Ya ce tabbas yunwa ce, annobar yunwa a Gaza.
The Gaza famine.
Binciken haɗin gwiwar na kafofin yaɗa labaran Turai, ciki har da DW, ya gano Isra'ila ta kashe kuɗi kimanin euro miliyan 42, kwatankwacin dala miliyan 49, wajen yaɗa farfaganda a kafofi kamar YouTube da X tun daga tsakiyar watan Yunin 2025. Manufar dai ita ce musanta annobar yunwa a Gaza, kuma waɗanda ake so labaran su kai gare su su ne masu amfani da kafofin yaɗa labarai a Turai da arewacin Amurka. An wallafa fayafayen bidiyo guda biyu a shafin YouTube na ma'aikatar harkokin wajen Isra'ila, wanda aka bankaɗo ya nuna kasuwanni cike da abinci da gidajen cin abinci Da ke nuna cewa an ɗauki hotunan ne a Gaza a cikin watan Yuli da kuma Agustan 2025. Bincike dai ya gano fayafayen bidiyon haɗe-haɗe ne na fasahar ƙirƙira ta AI. An kuma